To da farko, kamar yadda muka sani a musulunce, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu musulmai, ya hane mu da yin bara, ya hane mu da roƙo, mu dinga roƙon wani wani abu, domin bara cikin musulunci haramun ce. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da mu cewa duk mutumin da yana da abin da zai ci da shi da iyalansa, kuma ya zo yana roƙon mutane suna bashi wani abu, to lallai wannan abin da yake ci abu ne wanda ranar gobe kiyama sai ya biya, kamar yana ciwo kansa wutar jahannama ne. Lallai a taƙaice, wance a gurguje, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai ya ja hankali, ya ja kunne akan bara, akan roƙo. Musulunci bai yadda da bara ba, domin bara kaskanci ne. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya ce yadul ulya khairun min yadis sufla. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa hannun da ke bayarwa shine yafi hannun da ke karɓa albarka. Shi yafi shi albarka, saboda duk wanda ya bayar to yafi wanda ya ba albarka, domin shine zai samu lada akan wanda ya ba waɗin. Waɗannan dalilan da waɗansunsu waɗanda ban kawo ba, lallai su suke nuna cewa lallai musulunci ko kaɗan bai yarda da bara ba, kuma ya yi tsoratarwa, ya ja hankali, ya ja kunne a kanta. To abin da ya sa na kawo wannan a taƙaice shine lallai a wannan gari namu na Abuja, daga wata ɗaya zuwa yanzu ɗin nan da nake magana ko ƙasa da haka, lallai an sa doka ta kaman almajirai. To ko shakka babu, lokacin da aka saka wannan doka, lallai duk wani musulmi nagari, duk wani bahaushe nagari, duk wani mai son ci gaban al'umma, lallai ya yi maraba da wannan doka, matuƙar idan za a yi ta kan adalci. Da farko abin da ya sa na zaɓi ne wannan maganar, lallai akwai abubuwan da suke faruwa, akwai zarge-zarge masu nauyi, masu ƙarfi, waɗanda ko shakka babu suke nuna cewa waɗanda ake kama wannan ba kaɗai iya almajirai ba ne ba. Lallai wannan zargi ya yi ƙarfi, domin kusan 'yan uwan mutanen da ake zargin cewa ba almajirai ba ne an kama su suna yawan ƙorafi akan haka. To da wannan ne shi yasa muka ga ya kamata mu kira da babban murya, mu kira ga waɗanda alhakin abun ya rataya a wuyansu, ga waɗanda in sun yi magana a gwamnatance za a saurari maganarsu, musamman waɗanda su ne watakila wakilanmu a gwamnatance, ko ka ce 'yan majalisunmu da sanatocinmu da waɗanda suke tare da shi kansa ministan Abuja ɗin, domin shi ne kamar gwamna. Saboda haka muke kira gare su, domin a koda yaushe abin da mu muke fata shine lallai ai wa kowa adalci, domin Abuja guri ne, santa ce ta tattaruwar kowa da kowa. Abuja ta Inyamuri ce, Abuja ta Bayarabe ce, Abuja ta Igala ce, ta kowane yare ce a Najeriya. Haka Abuja daren dam ta Bahaushe ce. Saboda haka muna fatan kada gwamnati ko waɗansu da ake turawa kaman almajirai su fake da kaman almajirai su nuna wa mutanenmu, musamman Hausawanmu, ƙabilanci, domin yawanci mabaratan nan ba mu da haufi, mun tabbatar da lallai mafiya yawansu Hausawa ne. To saboda haka ana zargin lallai an fake da kaman wannan almajirai din ana ciwo waɗansu mutunci waɗanda ba almajirai ba. Da wannan muke kira, lallai wannan zargi yayi ƙarfi, da gwamnati ta binciki zargin nan domin a yi wa kowa adalci. Domin a koda yaushe, kamar yadda na faɗa, mu adalci muke buƙata a yi wa kowa, ba ma buƙatar wani wanda ba Bahaushe ba dan Bahaushe ya samu dama a kansa ya gallaza masa, ya masa rashin adalci. Haka ba ma buƙatar wanda yake ba Bahaushe ba shi ma, ko kuma wanda yake ba Bahaushe ba in ya samu dama kan Bahaushe ya gallaza masa, kamar yadda ba ma fata, ko kuma in ce ba ma goyon baya Bahaushe ya samu dama kan wanda ba Bahaushe ba ya gallaza masa, kamar yadda kada wanda ba Bahaushe ba dan ya samu dama ya gallaza Bahaushe, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Saboda haka da wannan muke kira na gaggawa, kira na adalci, kira da babban murya a duba wannan zargi da mutane suke yi. Ana zargin akwai mutanen da inda ake tare mutane suna nan an tare su a gurin, kuma waɗannan mutanen ko shakka babu a cikinsu akwai waɗanda ba almajirai ba ne, ba a gurin bara aka kama su ba, suna ƙananun sana'o'i ne, aka zo hucewa don kaman almajirai aka haɗa su cikin motar. Wannan shine abin da ake zargi, kuma wannan zargin ya girma. Saboda haka da wannan muke jan hankali ga 'yan siyasar mu, lallai ku sani cewa wannan abin kuna ganin sa kamar ƙarami, zai ɓata siyasar ku, domin mutanen nan da ake kamawa mutane ne waɗanda kun nemi ƙuri'ar su a baya sun dangwala muku ƙuri'a, kuma nan gaba kuna neman ƙuri'ar su ko ta ƴan uwansu. Saboda haka ko ba komai wannan zai taɓa siyasar ku kai tsaye. Saboda haka da wannan muke kira, lallai ku ji tsoron Allah, ku yi adalci ga kowa, ku yi adalci ga ƙabilunku da waɗanda ba ma 'yan ƙabilar ku ba, domin Allah zai tambaye ku kan dukkanin mutanen da ke ƙarƙashin kujerar mulkin ku. Da wannan muke fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu shugabanni masu adalci, masu riƙon.